يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna kuma yaba masa da ya sake haɗa mu a wannan maraice na 17 ga watan Ramadan, ranar Asabar, a wannan shekara ta 1436 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, 4 ga watan 7 a shekara ta 2015 na lissafin miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala wajen tabbatar da adalcinsa da falalarsa da kuma cewa kowane lamari a hannunsa yake, ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a da kuma thana'i babba ga shi Allah. Ya ce, ƙul, ka ce, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ya Allah mamallakin mulki, kai ke ba da mulki ga wanda kake kaga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kai kake ƙwace mulki ka fisge shi daga wanda kaga dama, wa tu'izzu man tasha, kai kake ba da girma da buwaya da ɗaukaka ga wanda kaga dama, wa tudhillu man tasha'u, haka kuma kai ne wanda ke ƙasƙanta wanda kaga dama. Alheri baki ɗayansa a hannunka yake, biyadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Mun fara karanta abin da Malam Sa'idi ya ambata jiya, lokaci bai ishe mu ba, haka ne ko? Za mu ci gaba daga nan ɗin insha Allah. Yace yaqulu Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, qul illahumma, kace ya Allah, malikal mulki, wanda ya mallaki mulki, ai antal maliku al maliku li jami'il mamaliki, kai ne sarki wanda kuma shi ya mallaki dukkanin mulki. Fasifatul mulki al mutlaqi lahu aw laka, siffar mulki idan ba a raba ta zuwa ga wani wuri ba, Ayyananne aka sake ta haka ba tare da wani kaidi ba. In aka ce sarki, to Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai shine mai mulki. Wal mamlakatu kulluha uluwiyuha wa sufliyuha, masarauta gaba ɗayanta ta sama da ta ƙasa, laka, taka ce. Wat tasrifu wat tadbiru kulluhu lak, jujjuya al'amura, a ɗauki abu a ba da shi inda aka ga dama, wat tadbiru, da gudanarwar yadda abu zai kai ya kawo, dukkansa laka, naka ne. Domin dama wannan ayar, kamar yadda malamai suke cewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa ta ne da bayanin tabbatar mulki nasa ne, a hannunsa yake, ya kuma ƙare ta da ko a tsakiyar ta ya bayyana cewa tasrifin mulkin duk a hannunsa yake. Ya fara ta da tabbatar da wannan, kuma ya gama da cewa innaka ala kulli shay'in qadir, wanda ke nuna cewa babu wani wanda ke da wani iko banda Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan abubuwa. Kuma sannan maganar duk abin da Allah ya yi, kun ga nan an haɗa shi da mashi'a, mashi'a, mashi'a. Ita ce muka fara magana jiya, ita kuma ya kamata a nutsu a fahimce ta. Mashi'ar Allah subhanahu wata'ala ma'anarta shine ganin damar Allah ya yi abu ko ganin damarsa bai yi ba. Shi ke ganin damar ya ce ya yi abu kaza, shi ke ganin damar kuma ya bar abu kaza bai yi shi ba. Wannan abun ba shi da alaƙa da zaman abun nan yana son shi ko baya so. Ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya son abu, zai iya ƙin shi. Allah yana son imani, yana son musulunci, yana son gaskiya, yana son amana da riƙonta, yana son ɗa'a, yana son abauta masa. Duk waɗannan abubuwa ne Allah yana son su kuma ya yi umarni da su. To akwai abubuwa kuma da Allah subhanahu wa ta'ala baya son su, baya son kafirci, wala yarda li ibadihi al-kufr, ko bai yadda da kafirci ba daga bayinsa, baya son munafinci, baya son ƙarya, baya son zalunci, baya son abubuwa da dama da dama. To amma kuma ya halicce su, ko akwai kafirci a duniya ko babu? Wa ya halitta? Wa ya ga dama a yi? To abin da ke so ku gane ke wannan ɓangaren cewa ya halicci kafirci, ya halicci ƙarya da zindiƙanci da munafinci da duk abubuwa marasa kyau, da bai ga dama ba da ba za a yi su ba, ganin dama, amma kuma baya son su. To wannan ganin daman su faru shi ake ce ma mashi'a. Mashi'a wannan shine mashi'ar Allah. To maganar ba da mulki ita ma a wannan ɓangaren take, ba a ɓangaren imani ba ne, ba a ɓangaren ɗa'a ba ne. Ballantana ka sa ta a gefen duk wanda aka ba mulki ya zama cewa Allah yana son sa. Shi ne so dama mu fahimta je cewa Allah subhanahu ta'ala na ba da mulki ga wanda yake so, yana ba da shi kuma ga wanda baya so. Amma ƙarfin sarautarsa da ikonsa da cewa shi ne mai ganin dama akan komai, shi ne ke sa ya ba da shi nan inda ya ga dama. In ya bayar gun mai imani, to ya taimaka masa, ya jarrabe shi, ya ga zai yi gaskiya ko ba zai gaskiya ba. In ya bayar gun marar imani ko kafiri, ya zama shine shugaba a wani yanayi, to wannan shi ma jarrabawa ce ga muminan cewa ba su yi abin da ya kamata ba, Allah ya ƙwace daga hannunsu ya ba wanda bai dace ba. Mun fahimci abin? Yau to duk waɗannan abubuwan haka suke, amma a ƙarshe da farkon abu da ƙarshensa duka na Allah ne, shi ke yin yadda ya so. Daka duk kuma abin da ya shafi harkar mulki ko abin da Allah maɗauki ke faɗa a wannan wuri, yana kaiwa ya kawo ne tsakanin abubuwa guda huɗu, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ke faɗi a cikin Shifa'ul Alil, cewa maganar Allah subhanahu wataala a wannan aya bizzat ya ta'allaka ne da abubuwa huɗu: da adalcin Allah, da falalar Allah, da hikimar Allah, da maslaha ta abin da Allah yake aikatawa. Duk abin da Allah zai yi bisa adalci yake, duk abin da zai yi falala ce. Ma'ana idan ya bayar Ko ya hana, za a kalle shi ne a wannan mizani. In ya bayar, falala ce. In ya hana kuma menene? Adalci ne. Yawwa. Sannan kuma duk abin da ya yi, sawa'un bayarwar da hanawar, akwai hikima. Bayarwar da hanawar kuma yana da alaƙa da maslaha. Allah sa kun gane wannan abubuwan, ka riƙe su guda hudun nan: al'adlu wal fadlu wal hikmatu wal maslahatu. Suna da alaƙa da duk abin da Allah zai yi ta ɓangaren mashi'arsa. Duk abin da ke da alaƙa da mashi'a, cewa ganin daman Allah ne kawai ke sa a yi abu kaza, to ka kalle shi ta wannan. Falala ce idan an baiwa wanda ya dace, in an hana shi kuma adalci ne. Mun gane? Yawwa, adalcin Allah ne, wane bai dace ba a hana shi. To in kuma har yanzu ta wannan wani ɓangaren, duk abin da Allah ya yi ɗin nan da bayarwar da hanawar, to ya yi ne saboda wata hikima. La'alla Allah ya sani in an ba ne to ba za a samu zaman lafiya ba, ba za a samu alheri ba, ba za a samu ci gaba ba, za a samu kaza ba, ba za a samu kaza ba. Sai Allah ya biyo wani daban saboda so yake a samu maslaha. Shi yasa malamai da'iman suke cewa dangane da abin da ya shafi shugabanci da mulki, mutane su mai da lamarinsa zuwa ga Allah fiye da mai da shi zuwa ga wani abu. Kullum ka roƙi Allah ya baka mai alheri, sai ya zama cewa duk lokacin da zai yanke hukuncin wa zai yi, to zai kalli addu'arka ne, sai ya yi abin gwargwadon abin da ka roƙe shi, ya baiwa wanda yake ya dace saboda falalarsa, sannan kuma abin da za a bashi, za a bashi saboda algunsa za a samu maslaha. Mun gane? Ba kawai kai ka rufe idanka, ni wane nake so saboda a gani na, ni a istihadi na shi kadai shine mai alheri. Wannan Allah baya son haka. Allah ya fi so ka maida abin zuwa gare shi, shi ya zabar maka wane ne. Allah sa kun fahimci wannan zancen. Shi yasa duk lokacin da zaka sa wani ƙarfin hope ɗinka a wani, to zai iya zuwa kuma ya baka kunya. Amma in ka baiwa Allah lamarin, to shikenan, duk abin da ya maka sai ka ga cewa in yayi daidai, in ba a daidai ba, duka yana da alaka da aikinka. Allah ne zai jarrabe ka ta nan, Allah ne zai baka maslaha ta nan. Hikimar Allah ce ta sa ya kaza, hikimar Allah ce ta sa ya bar kaza. Don haka komai na Allah da'irun bainal adli wal fadli wal hikmati wal maslahati. Allah taimake mu. To shine sai yake cewa wat tasrifu wa tadbiru kulluhu laka. Thumma fassala ba'd at-tasarifi. Sannan sai Allah ya ƙara bayani daki daki na abubuwan tasrifi din da yake yi, jujjuya lamura da yake yi, ya ɗauki abu kaza daga wuri kaza ya ba wuri kaza, da wannan a bashi mulki a karɓa daga wurin wannan a ba wannan. Sai bayyana cewa duk a hannunsa yake. Allati in farada albari ta'ala biha, wanda Allah Maɗaukaki mahalicci shine albari ya kaɗaita da su. Faƙala, sai yake cewa tu'til mulka man tasha'u, kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kake ƙwace mulki daga hannun wanda ka ga dama. To shine malam a nan Sa'ad yake cewa wa fihi, a cikin wannan maganar, al-isharatu, akwai ishara da nuni, ila anna Allah ta'ala, zuwa ga cewa Allah Maɗaukaki sayanzi'u al-mulka min al-akasirati wal qayasirati, cewa lalle akwai isharar cewa lokaci zai zo Allah zai ƙwace mulki daga sarakunan ƙasashen Farisa da kuma sarakunan ƙasashen Rumawa, wa man tabi'ahum, da wanda ke bin su, wa yu'tihi ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma a ba da mulkin nan ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad fa'ala, kuma lalle Allah ya aikata haka din, walillahi alhamdu, yabo da godiya su tabbata gare shi. Fa husulul mulki wa naz'uhu, don haka mu fahimci cewa samuwar mulki da ƙwace shi taba'un li mashi'atillahi, yana bin ganin damar Allah ne, mashi'ar Allah. Mashi'ar Allah ita ce al'amma allati la tata'allaqu bil mahabbati war rida wala al karaha. Ita ce ainihin san, wato Allah ya ga damar ya abu, ba ruwansa da ɓangaren wannan yana so ko baya so. In ka ji an ce ɓangaren yadda da soyayya, to na a ɓangaren abin da ya shafi iradar Allah ne shar'iyya. Ita mashi'a, kullum na sha gaya mana, mashi'a ba ta kasuwa zuwa kashi biyu. In an ce mashi'a, to ita ce iradar Allah kauniya.
In an zo irada shine ake raba ta biyu: akwai iradar Allah kauniya, akwai iradar Allah shar'iyya. Iradar Allah kauniya ita ce mashi'a, iradar Allah shar'iyya ita ce abin da ya shafi, wato duk abin da Allah yake so ya yarda da shi zai ba da lada a kansa. Kun fahimci wannan? Ina jin dai mun sha magana akan wannan, amma ina sa ran an gane ko? Wannan shine wato farqi da ƙiƙ, bambanci mai zurfi da ke tsakanin irada da mashi'a. Yawwa, mashi'ar Allah amma ce, komai na ƙarƙashinta, sawa'un iradar kauniyyar da shar'iyyar duk suna ƙarƙashin mai mashi'ar Allah. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala aradahu shar'an falabudda an yakuna tahta mashi'atillahi. Mun gane? Duk abin da Allah ya so ya nufe shi ya faru a shar'ance saboda yana son shi, ya yarda da shi, kamar imani da sallah da azumi da zakat da bautar da bayi suke masa, ai yana son wannan ko? To su din su ma ba sa fita daga mashi'a, domin ganin damarsa ne wane ya zama mumini. In wane ya zama mumini, zaman wane mumini ya haɗa abubuwa biyu ne: da son Allah ga imani, shine irada wace shar'iyya, da kuma nufin Allah, shine iradar Allah kauniya, wanda shine nufinsa da mashi'arsa, kasancewar ya halicci hakan ta faru, gashi muminin an same shi. In kana so ka fahimci wannan bambancin, ka zo ka kalli ƙarshen lamari ya kasance. Ma'ana, in dai abu kaga ya faru, ya faru an same shi, to ka ɗauka me ya faru? Mashi'ar Allah ce. An gane wannan? Abinda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi amma bai faru ba, to wannan shine irada shar'iyya. Ya so kowa ya zama mumini, ya umarci kowa ya zama mumini, amma ba kowa din ya zama muminin ba. Akwai kafirai suna nan da rai ko? Kaga ashe na Allah ya so imani, amma su muminan tunda suna da zaɓi, su ƴan adam tunda suna da zaɓi, wasu sai suka zaɓi su kafirce. Wannan kuma zaman su kafirce din, hakan Allah ya kaddara musu a lauhil mahfuz. Wannan mashi'ar Allah sai da iradarsa kauniya suka tabbata a kansu, su masu kafirci. Amma wanda ya imani shi kuma wace ce ta tabbata? Abu biyu, da kauniyar da shar'iyya duk sun tabbata a kansa, saboda abin ya auku shine mashi'a da kauniya din. Mun gane? Sannan kuma abin Allah yana son sa shine shar'iyya din. Insha Allah dai an gane yanzu. To mu je. Yace fa husulul mulki, samuwar mulki, wa naz'uhu, da ƙwace shi, taba'un li mashi'atillahi, yana bin mashi'ar Allah ne, ba ɓangaren abin da ya shafi a shari'a ba. Wala yunafi zalika, amma wannan baya kore ma ajrallahu bihi sunnatahu, abin da Allah ke gudanar da sunnarsa a kansa. Akwai abin da Allah ke gudanar da sunnarsa wace iri? Min al-asbabil kauniya, daga sabubba na kauni na halitta. Allah na gudanar da lamuransa ne gwargwadon sababi kauni. Me sababi kauni? Sababi na halitta, waddiniya, da kuma sababi na shari'a din, allati hiya sababu baqa'il mulki wa husulihi, wadda waɗannan abubuwan su ne sabubban wanzuwar mulki, wa husulihi, da samuwarsa, wa sababu zawalihi, kuma su ne sababin gushewar mulki. Nan la'alla ba za ku gane da wuri ba. Misalin da za mu bayar, Allah subhanahu wa ta'ala yana gudanar da rayuwar mutane ne a nan duniya gwargwadon al'asbab alkauniya. Za ku je Saudiya, in muna maganganu lokacin nakan ambaci wannan lafazi al'asbab alkauniya ko al'asbab duniyawiyya, ko cewa Allah subhanahu wa ta'ala wajen abin da ya shafi samuwar mulki da kaucewarsa da kuma abin da ya shafi tabbatarsa, to duk wannan yana Allah yana gudanar da shi ne gwargwadon sabubba. Mu a yadda muke gani sababin ne ke aiki. To amma abin da ba mu sani ba shine mashi'ar Allah ita ce sama da komai akan waɗannan, ba sababin ba ne ke gudanarwa, a'a, mashi'ar Allah ce. Amma tunda abin ba haka kawai yake faruwa ba, Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da za a zaɓi wani shugaba, ai ba wahayi yake cewa ƙasa kaza daga yau wani ne shugaban ku, sai a ji wahayi ko a ji magana daga Allah ba ko? Ai ba haka ake yi. Amma shi ya kaddara wannan ne zai zama, amma ba gaya muku yake ba.
Ku kuma sai haɗa ku da sababi na duniya. Mun gane? Zaɓe za a yi, wane ne zai ce wane ne zai yi, wane ne zai ce wane ne zai yi. Sai ya zama shi yasa lokaci wani lokaci ko lokuta da yawa kukan ji haushin junanku saboda ganin wane yana so wane baya so, wane yana son wane, wane baya son wane, har ku yi ta faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Shi ko Allah ya gama nasa. Ku a tsakaninku ku ne za ku ce wane wane yake so, wane kuma baya son wane, wane baya son wane. Amma Allah subhanahu wataala shi ba ruwansa da wannan. Amma ku saboda kuna aiki ne da sabubban duniya. Sababin duniya shine abin da za ku gani da idon ku, wane ya dace ku ce to a goyi bayansa, wane bai dace ba ba za a goyi bayansa ba. Ko kuma mu koma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu ya bar al'umma akan tunanin cewa dama za su tsaya akan mutum ɗaya da ya gamsu da shi, shine sayyidina Abubakar, kamar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Bai fito kuru-kuru ya faɗa ba, amma ya ce ya san cewa mutane ba za su bar wani abu, ba za su zaɓi wani baban da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Zamanin Abubakar shi kuma da zai rasu sai ya zaɓi Sayyidina Umar. Kun ga wannan menene? Yanzu in ka tashi bayanin cewa ya aka yi Umar ya zama khalifa, me za ka ce? Sai ka ce sayyidina Abubakar shi ne ya ba da umarnin Umar ya zama khalifa. Wannan menene? Zaben nan shi ake ce ma sababi kauni, sababi ne a duniyance wanda shi muke gani. Amma can a cikin mashi'ar Allah tun a lauhil mahfuz ya riga rubuta, bayan manzo Allah sallallahu Abubakar ne, bayan Abubakar Umar ne, bayan Umar Uthman ne, bayan Uthman Aliyu ne. Kun fahimci zancen? Amma wannan sababi na kaunin tunda da shi ake yi, shi yasa dama aka umarce mu duk abin da za mu yi adalci, mu gina shi akan shari'ar, kar mu yi shi akan wani son zuciya, a'a, mu yi shi gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala zai so kuma zai yarda da shi. Don haka sabubban da suke sa mulki ya tabbata, da sabubban da suke sa mulki ya samu, da sabubban da suke sa mulki ya gushe, dukkaninsu sabubba ne da Allah subhanahu wataala ya bar mu da su, da su muke mu'amala. Da haka yake gudanar da waɗannan abubuwa, tare da cewa su ɗin ba za su fita daga mashi'ar Allah ba. Insha Allah an gane. To sai yake cewa fa innaha kullaha, kun gani? Domin su waɗannan abubuwa guda uku baki ɗaya, zai zo ya kawo mana misalai, duk waɗannan za ku gane su insha Allah, duk malam ya kawo. Fa innaha kullaha, domin ku dukkanin waɗannan sabubba ɗin, da sababul baqa'i, da sababul husuli, da sababul zawali, dukkaninsu bi mashi'atillahi, da ikon Allah, da nufin Allah, da ganin damar Allah suke tafiya. La yujadu sababun yastaqillu bi shay'in, babu wani sababi guda ɗaya da shi kaɗai ne yake yin abin da ƙashin kansa ba tare da ganin damar Allah ba. Kun gane wannan? Ba wani sababi daga cikin sabubban, misali ka iya cewa daga cikin sabubban da zai kawo ya nuna mana akwai sababin imani da aikin kirki. Masu imani da aiki na ƙwarai, Allah na ba su mulki, ya alƙawarin zai ba su. Kun ga wannan sababi ne ai. To wannan sababin shi kaɗai ba shi ke bayarwa ba, sai ya haɗa da mashi'ar Allah. Za a iya samun imani, za a iya samun aiki na ƙwarai, saboda wani kuma sababin daban, sai Allah ya sa wannan sababin ya takhallafa an atharihi, ba zai aikinsa ba saboda wani abu daban da ya shigo cikin lamarin. Idan aka ce ga mutanen da imani da komai, sai kuma suka yi kuskure a wani wuri, sai Allah jarrabe su saboda wannan kuskuren, sai ya hana su. Ga imanin, ga aikin kirkin, amma sun yi wani aikin kuskure daban, sai Allah ce to shikenan, wannan karan ba za a baku ba, sai a hana su, sai a bai wani wanda ba su ba. Kaga wannan asbab takhallafa an atharihi, ko ga sababin ya faru amma kuma bai aikinsa ba. Saboda me? Domin dama sababin la yastaqillu da yin abun shi kadai ba, shi kadai yake sa abu ya gudana ba, komai yana tafiya ne da mashi'ar Allah. Allah sa an fahimci wannan. To gashi zai ƙara kawo, sai ce fa innaha kullaha bi mashi'atillah la yujadu sababun yastaqillu bi shay'in. Bal amma yadda lamarin yake shine al asbabu kulluha, duk wasu sabubba, tabi'atun lil qada'i wal qadar. Kun gani? Duk wani sababi to yana bin qada'i ne da qadar, hukuncin Allah da kaddararsa. Domin shi hukuncin Allah da kaddararsa shine abin da bawa mai canza shi. Shi ya san komai, yana da ilimin komai tun kafin ya yi shi. Don haka ya rubuta cewa wane za a haife shi a gari kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, can ƙarshen lamarinsa kuma zai zama ɗan aljanna. Wane kuma za a haife shi a gari kaza, zai koma gari kaza, zai karatu iri kaza, can a ƙarshe kuma zai shiga, zai zama ɗan wuta.
Wannan wanan sabubban zamansa ɗan wuta ai suna nan yana aiki a kansu, su ne sababi. To sababin nan Allah subhanahu ta'ala shi ke sa shi ya aiki a kan mutum, amma ba shi kaɗai ba, tare da mashi'ar Allah. Allah sa muna fahimta. Sai wahiya ya ce wa min al-asbabi, to gashi zai kawo mana misalan asbab din. Yace wa min al-asbabi allati ja'alaha Allah sababan li husulil mulki, daga cikin sabubban da Allah ke sa a samu mulki saboda su, wannan kuma zai zama wasiya ce ga mai neman mulki. Ga sabubban da Allah ke ba da mulki ta hanyar su. Daga cikin waɗannan sabubba akwai al'imanu wal amalu salihu, imani da aiki na ƙwarai sababi ne na samun mulki. Allati minha, kuma har yanzu daga cikinsu, ijtima'ul muslimina wattifaquhum, haɗuwar kan musulmi da zaman su al'umma guda ɗaya, wa i'daduhum al'alati, da kuma shirinsu na duk abubuwan da ake gudanar da rayuwa da su. Ma'ana shi ma sababi ne. Idan aka baka mulki, kana mulki amma kuma baka da ƙarfi, baka tattalin ƙarfin da zaka gudanar da mulkin ba, to wani sababi ne wannan da zai sa mulkin ya tafi ko ya zauna, zai tafi. Domin waɗannan abubuwa duk suna tafiya ne da sababin duniya. Kamar na sha gaya mana yanzu abin da ya shafi wacce ƙasa ce tafi ƙarfi akan wata ƙasa, Allah maɗauki ya haɗa mu da maganar imani ne wannan, koko maganar sababin duniya ne? Sababin duniya ne. Da musulmi idan suka haɗa kansu, amma fa akan aƙidar da Allah ya da ita, sannan kuma suke aiki na ƙwarai bayan imaninsu, to Allah subhanahu wa ta'ala zai rinjayar da su akan wanda ba musulmi ba. Idan kuwa aka yi watsi da addinin da Allah maɗauki yake so, ake ga abin da aka ga dama, kowa yake yin addinin da ya ga dama, ko da akwai musulmin, to musulmin Allah sai ya jarrabe su ya bar su, ba zai taimaka musu akan waɗancan ba, saboda su ɗin sun bar sababi babba wanda zai sa a ɗora su akan waɗanda ba musulmi ba. Kuma sannan idan mutum ya ce shi mumini ne, bayan Allah maɗauki ya ba shi ma shugabancin da komai akan muminai, to sai a zauna abin da zai sa a yi ƙarfi, shi abin da ya sa ake ƙarfi, da me ake samun ƙarfi? Da duk irin abin da Allah ya hore a wannan zamanin. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da me ake yin yaƙi? Takubba ne da masu da kibau, dawaki, raƙuma, ko da abin da ya kamata, da silke da za a sa rigar ƙarfe da sauransu. A zamanin yanzu da me ake yi? Ba da wannan ake yi ba. Zan zo in faɗa. To in ka koma bayan ma, ƙasashen da suke da raunin waɗannan abubuwan, ba maƙera da za su yi muku takubba. A cikinku ba a samu maƙera ba, saboda ba a zauna an koyi sana'ar ba. Haka kawai aka zauna aka ce an yi imani da Allah, sai a shigo masallaci kawai kowa koma ya ta bacci. Haka abokan gaba sun kawo muku hari, ba maƙera, ba su yi takuba ba, ba su yi masu ba, ba su yi komai ba. An shirya ko ba a shirya ba? Ba a shirya wa duniyar ba. Da haka kun ba wa kanku damar mulki ya tafi. To haka a zamanin yanzu ba da irin wancan ake ba. Yanzu ka ɗauko da takobi da mashi da sauransu, za a je abin nan za a gama da kai, ko ba haka ba ne? Da wasu abubuwa ake yi ashbahu ma takunu mugunta fiye da kasancewa su nuna ƙarfi, ko ba haka ba? Zamanin yanzu yaƙin da ake yafi kama da mugunta fiye da zamansa kowa ya zo ya gwada ƙarfinsa. Da gwada ƙarfin ne da za a ce kowa ya ɗau makamin a koma gefe a ganin abin, ba haka zai zama ba. Amma zamani ne na mugunta, gari guda kawai a zo ruwan bamabamai ta sama da sauransu, ba zancen ƙarfi. Mun fahimci wannan? To ashe kenan in ana so a zauna, tunda mun fahimci wannan, ƙasashe suna so su zauna da ƙarfinsu, to dole su yi wannan karatun da ake samun irin waɗannan abubuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka duk wanda zai zo ya ce maka karkai karanta abin da za a samu ilimin waɗannan abubuwa, nuclear da engineering da likitoci da menene, to shine babban abokin gabar al'umma, ba wai wanda yake son al'umma ba. Kun fahimci wannan zancen? Domin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mai imanin nan, ba cewa ya kawai in muna so mu zauna a duniyar sai mu imanin kawai mu zauna ba, a'a, sai mun yi karatun yadda duniyar mu za ta tafi. Idan ki Allah ma zancen yaƙi, mu ɗauko zancen kasuwanci. Kasuwanci a tuntuni dama ana yin sa. Yanzu a da ɗin idan mutum ya zama ya yi imani kawai zauna a gida, ba zai fita ya nemi abinci ba, bai je kasuwa ko da ko ya yi an ba shi wani abu, shi kuma ya juya ya sai wani abu da shi ya zo da shi gida.
Ai kaga zai iya wannan dai, ƙarfinsa kenan. To idan mutum ya ƙi yin wannan, ya kwanta ce, ya Allah, ka ce mu imani, to mun yi imani, kawai mu ga abinci. Ai ba manna wa salwa za a riƙa zubo mana ba, ko ba haka ba ne? Dole ne mu yi aiki sai mu samu abu. Dole kai toiling, ai a sha wahala, sannan kuma a je a samu abin da za a ci. To yadda abinci ba zai zo ba sai da wannan sababi na duniya, to haka ƙarfin mulki baya samuwa sai da wannan sababin na duniya. Dole a yi karatun yadda za a samu tattalin makami da makamantan waɗannan abubuwa. Ƙasa dole ta kintsa makanta, in ba haka ba tana zaune wasu za su zo su fi ƙarfinta. An fahimci wannan ko ba a fahimta ba? To Allah mu ke taimaka. Don haka daga cikin sabubba na samun mulki, imani da aiki na ƙwarai da kuma haɗin kan al'umma, sannan kuma da tattali na ƙarfi. Shi ne abin da malami ke faɗi. Allah sa an gane. Allati yaqdiruna alaiha, haka dai rubuta a nan, yaqdiru, haka yake a gurin ku? Na? Me yasa nan? Ban ji ba. Eh, yawwa. A cire wannan alifin, wanda yake da alifin ya cire alifin. Allati yaqdiruna alaiha, haka ya kamata. Kuskuren larabcin ne, amma masu bugu ne suka ba wai malamin ba. Allati yaqdiruna alaiha, wa ana irin al'alat, kayan aiki, kayan amfani, kayan yaƙi da kuma kayan gudanar da mulki waɗanda suke da iko a kai. Sannan daga cikin sabubba har yanzu as-sabr, akwai haƙuri. Haƙuri tsakanin waɗanda ake shugabanta da wanda ke shugabancinsu. Idan har al'umma ba su yi haƙuri ba, suka ce duk abin da shugaba ya musu sai sun fito da zanga-zanga za su yi magani, da yaƙi za su yi, su ture shi su sa wani, to har abada ba za a zauna lafiya ba. Za su ture su sa wani, wani ma da ya zo shi ma wasu za su ce bai musu ba, haka shi kenan ba dama a zauna lafiya. Amma a yi haƙuri, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, masu mulki za su zo a bayana, ya faɗa, za ku ga fifiko, za su riƙa yin mulki irin na nuna fifiko, za su riƙa ba da mulki ko kuma ofisoshi ko dukiya ga waɗanda ba su suka cancanta ba, za su riƙa son kai dai ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce in sun yi hakan abin da za ku shine haƙuri. Har sahabbai suka ce ba ma yaƙe su ba, mu tunkuɗe su mu musu ji mulki. Ce a'a, muddin suna sallah tare da ku, wajibin ku ku yi musu da'a, ku yi haƙuri da zalunci su, ku ku nemi haƙƙin ku a gun Allah, su kuma ku ba su nasu haƙƙi. Nasu haƙƙin shine a yi musu da'a, a saurare su, shine as-sam'u wa ta'a. Sam'u shine qabuli, ta'a kuma ai biyayya. Ku kuma haƙƙin ku wanda ke wurin su na su yi muku adalci, su rarraba dukiya daidai. Ku nema ta hanyar da ake nema, idan bai samu ba sun zalunce ku, ku nema a gun Allah. In kuka nema a gun Allah yanzu nan in ya so sai ma ya muku canjin, sai tumɓuke su, sai kawo wasu, sai su yi muku abin da kuke so. Amma in ku za ku nema da kanku, to ba za a samu zaman lafiya ba. Kuma sannan za ku sa wani sabuwar hanya akan abun mutane, ma'ana za ku sa wata sabuwar hanya cewa duk wanda bai yi ba a ɗau makami a ture shi. Wannan kuma ba hanya ba ce, domin ko kai ne wata ran idan ka hau, wani maƙiyinka shi ma zai ce ba kai ba, kawai sai shi ma ya tattara mutane sai ya zo a ture ka. Don haka ba hanya ce ta dabara ba. Shi yasa musulunci bai da wannan hanyar ta a zo a yi zanga-zanga. Ku duba yanzu ku ga irin halin da ƙasashen Larabawa suka shiga ciki, ko da da wasu sabubban na ƙasa wanda ba mu san su ba, amma abin da ya bayyana dai wannan zanga-zanga da hayaniya da aka yi, aka ture wasu, wasu kuma suka zo suka juyo suka sake dawowa da ƙarfi a wasu wuraren, suke ta azabtar da mutane. Gashi nan dai ko ina ana yi, babu zancen zaman lafiya. Saboda mai an ɗauki wato wannan haƙƙi an bai wanda ba shi ba, kuma ya bai wa kansa damar shi ne mai gyara abu da ƙarfinsa. Ƙarfi ko ba haka ake yi ba. Allah subhanahu ta'ala dai ya kiyaye mu. To sai yake cewa wasabr, da kuma haƙuri, shi na faɗa, wa adamu tanazu'i, da rashin jayayya. Daga ka ce ina son kaza ba a baka ba, to kar kai hankoron tilas sai an yi yadda za ka ja da abun har a zuwa a rikici ko ma gefe. Duk abin da ya shafi siyasa, wallahi da mutane suna da haƙuri kuma sun bi karantarwar musulunci, da ba za a yi tashin hankali ba. Wane kake so yayi ko bai ba, to koma ka kwantar da hankalinka. Misali yanzu a irin zaman da muke mu yanzu, wanda ake yin wannan harkar ta da ake cewa demokuraɗiyya, duk da ba ita ce hanyar da Allah Maɗaukaki ya zaɓar wa mutane su bi ba, amma ita aka garkama wa mutane tilas sai sun yi. An mai da abin zuwa ga mutane, su mutane su za su duba wanda suka gani. Idan misali ƙasa mafi yawansu 'yan ƙwaya ne, to in ɗan ƙwaya suka ce suna so, to shine zai yi. Majority kawai ake kallo, ba salahi ba.
Wannan abin da aka gina harkar demokradiyya akai kenan. To idan mutum yana son wani, sai ya tilasta kuma kowa ma sai ya so shi, in bai so shi ba wani ma sai da hukunci da rashin sallama, wani gidansu ɗaya amma ba sa magana. Duk wannan rashin hankali. Allah maɗauki bai ɗora mana wannan abun ba. Babu wanda za a tambaye shi me yasa baka yi jam'iyya kaza ba ran lahira, ko akwai? To don me za mu ɓata lokacin mu a kansa? Abu ɗaya da aka baka in ka ce za ka yi shine ran da aka ce za a kawo akwatin nan da takarda, to ka je ka ɗau takardan nan ka jefa akwati gwargwadon abin da ka zaɓa. Kowa yana da wannan ikon aiko, to ka tsaya iya nan. Amma zancen wanda bai ra'ayinka ba ko a kashe shi ko a yi masa abu kaza, wannan shi ke jawo tashin hankali. Inda kowa zai fahimci cewa abin da ya samu dama, abin da aka mallaka masa na dama shine kawai wancan zaɓen, ai da shi kenan an huta. Amma mu muka ɗora ma kanmu cewa dole in ina son abu kaza kai ma sai ka so shi. Ga imani ba mu masa wannan aikin ba, ko ba haka ba ne? Ga imani ba mu masa wannan aikin ba. Allah ya hana mu a zuciya wanda baya son Allah fa ka so shi. To amma a wannan irin al'amuran duk ba mu ɗauke shi da komai ba. Sai kaga kana hankuri, wani sai kwana bai bacci ba, ya kwana bai bacci ba saboda jin haushin wani ya bata masa rai akan harka ta wannan shirman da ba wani abu zai kai mutane ba. Allah subhanahu wataala ya kyauta. To mu ƙyale wannan. Yace qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. To ku saurari wannan ku ji. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku. A cikinku wanda suka yi imani, Allah ya yi musu alƙawari, waɗanda bayan imanin wa amilu salihat kuma suka aikata aiki na ƙwarai, cewa mai la yastakhlifannahum fil ardi, zai khalifantar da su a bayan ƙasa. Shine ma'anar la yastakhlifannahum. Me ma'anar khalifantar da su? Ya sa su su ne masu riƙe ƙasa, su ne masu mulki a ƙasa. Allah ne ya faɗi wannan ko? Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Bai ce wa'adakum dan kawai ya zama ba sharadi, kowa ma zai iya zama ba. Abu waɗanda aka yi wa alƙawari masu imani masu aiki na ƙwarai, cewa Allah subhanahu wataala zai sa su su zama khalifofi fil ardi a bayan ƙasa. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya ba da wannan khalifanci ga waɗanda suka zo gabaninsu masu imani da yawa sun yi annabawa sun wuce, Allah ya ba su shugabanci, sarakuna daga cikinsu, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, duk ya ba su? Allah ne. To yadda ya ba su zai ba ku kuma da sharaɗin kuna tare da imanin nan da kuma mai aiki na ƙwarai. Allah sa ana ganewa. In ba ku manta ba, a darasinmu na Minhajus Sunna, waɗanda suke bibiya sosai za su tuno cewa wannan ayar har Ibn Taymiyyah ya yi amfani da ita ya ce to wannan dalili ne, wannan ayar dalili ce akan imanin Abubakar da Umar da Uthman. Saboda Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi, gashi muna karanta a cikin Alkur'ani cewa Allah zai sanya waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai a cikin ku, to Allah zai ba su khalifanci. Kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waye zama khalifa? Abubakar, sai Umar, sai Uthman. Haka dalili ne na cewa suna kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar su, ba wani sabon addini suka zo da shi ba, ba zaluntar Ahlul Baiti suka yi ba. Sannan sai ce har yanzu a al'aya har zuwa ƙarshen aya ne, fa akhbara anna al-iman wal amal as-salihah. Me ma'anar har zuwa ƙarshen aya? Ma'ana ka ƙarasa ayar har ƙarshen ta, cewa zai ba su zaman lafiya da aminci da sauransu, zai juya ya musanya musu rashin zaman lafiya ya koma zaman lafiya, kuma kuna bauta mani ni kadai, babu shirka a tare da ni, kamar da dai Allah subhanahu wa ta'ala faɗa a waccan aya. Fa akhbara anna al-iman wal amal as-salihah, sai ba mu labari kenan cewa imani da aiki na ƙwarai sababun lil istikhlaf al-madhkur, sababi ne na samun wannan shugabanci din da aka ambata. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madauki yana cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Allah shine wanda ya karfafe ka da taimakonsa, wa bil mu'minina, kuma ya karfafe ka da muminai. Ya taimaka maka da taimakonsa, sannan ya taimaka maka da muminai. Ashe wanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muminai ne ko kafirai? Muminai ne, inji Allah. Sannan kuma ya ce wa allafa baina qulubihim, ya hada zukatansu. To nan wannan shine abin da ke so ya faɗa. Ashe in ana son samun mulki ya tafi ga shugaba, to a samu haɗin kai. Duk al'ummar da ba haɗin kai, To ba za a samu a shugabanci ya tafi daidai ba. Yanzu ka duba ka gani a yadda duniya take tafiya yanzu, duk ƙasar da al'ummarta iri ɗaya ne, tunaninsu iri ɗaya ne, addininsu iri ɗaya, ƙabilunsu kusancinsu iri ɗaya, sun fi zaman lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Amma duk inda aka haɗa ƙabilu daban-daban, to da wahala ka samu zaman lafiya da nutsuwa. Sai idan dole ko an danna wani, ko wani ya yi haƙuri, ko kuma dai Allah ya sa an fahimci wasu sabubban ko wani tsari Allah da ya mutane wato wata rahama tasa ya bar mutane ɗan wani lokaci a samu zaman lafiya. Amma in ba haka ba, sai ka samu wani sababi ya zo na rashin zaman lafiya. Da Bature ya zo ya same mu a nan inda ake cewa Najeriya yanzu, ai kun san tarihin ne, Wanda suka karatun history a cikin ku sun sani ko suna ji. Kafin abin da ake kira amalgamation na Northern and Southern Protectorate na Nigeria da Turawa suka zo suka yi na Ingila 1914 kenan ko? Kafin wannan lokacin da wannan ƙasar ai ba Najeriya ake ce mata ba. Da suka zo su Turawa sun samu daular Shehu Dan Fodiyo ta daɗe tana mulki, kuma ƙarfinta ya taho ba iya Sokoto ba, ya yi can ƙara zurfin arewa har zuwa cikin Nijar, kuma ya ƙara tahowa har cikin Kamaru, duk wannan faɗin daular. Sannan ga daular Borno ita ma ta haɗe daga Borno, ta haɗe da ta abin nan da Adamawa, aka haɗe da daular Shehu Ɗan Fodiyo. Mun fahimci wannan? Da duk haka ake, kuma musulunci ake a duk waɗannan wurare ɗin. Da Bature ya zo, maimakon waɗannan abubuwan da za a samu synergy tare da su asali, tunda muna da wani abu da ya haɗa mu, da sai a ce da waɗancan jihohi na cikin Nijar da waɗancan jihohi na Kamaru ko da Borno duk a haɗa mu mu zama ƙasa ɗaya, saboda mun saba da wani yanayi na shugabancin musuluncin Shehu Dan Fodiyo misali, tarbiyya irin wannan shugabancin. Da an mana haka, da ba za mu samu rikici mai yawa ba wajen gudanar da rayuwarmu. Amma sai aka kasa kashi da yawa, ba zan ce kashi uku ba ma. Sai aka gutsure ɓangare na Nijar, sai aka haɗa su da Buzaye ne da wane ne da wane, su aka yi Nijar. Sai aka mu kuma nan sai aka tafi kudu, sai aka haɗo area da duk duniya ba inda yake da yawan ƙabilu a cikinta, sai aka haɗo mu duk aka ce mu zama tare. Haka Bature ya kintso waɗannan abubuwa. Kamaru aka raba ta gida biyu, wata har yanzu akwai Adamawa a cikin Kamaru, ai kuna da labari ko? To akwai Adamawar Kamaru tana can cikin Kamaru, da Adamawar Najeriya tana nan. Yanzu Adamawar Kamaru ba sa jin 'yan Najeriya ne su, Adamawar Najeriya ba sa jin 'yan Kamaru ne su. Amma gashi asalin ɗaya ne da Fillancin da Musulunci, amma ba sa jin wannan abun na cewa 'yan ƙasa ɗaya ne. Sai aka haɗa su kuma da wasu ijo, abin Ijo da Ibibiyo da wane ne da Inyamurai da sauransu, duk aka ce duk uwa kuɗe uba kuɗe, ku je ku haɗu. Kaga tun daga nan ba a shirya ana son a ga wani ɗorarren zaman lafiya a irin wannan yanayin ba. Ku fahimci wannan abu? Saboda shi harkar mulki yana da alaƙa da maganar ka yadda da wanda kake zaune da shi. Dole ne sai aka ɗoro kuma dama kamar yadda su ma kansu da suka ɗora wannan abin nan tsarin na demokuraɗiyya a ko'ina, sai aka farlanta mana wani tsari, muna jin suna faɗa pluralism, cewa shi ne Balarabe cewa ta'addudiyya, ɗabi'ar ta'addudiyya, dole ka koyi ka zauna da wanda ba kai ba. To wannan da a ce duk muna da tarbiyya ta musulunci, wala dai yana da sauƙi. Inda a ce kuma su ma waɗancan sauran ƙabilun su ma har yanzu a ce suna da tarbiyyar adalci da ko wani abu ne na karantarwar musulunci sun same shi, duk shi ma za mu iya zama. Saboda musulunci ya fi kowanne addini koyar da mutanensa a yi adalci da a zauna da kowa. Za ga musulmi yana da haƙuri, tolerance ɗinsa ya fi na sauran, in dai zai koyi kuma da karantarwar musulunci fa nake faɗa. In ko shi ma zai zama yadda wasu suka zama saboda tarbiyyar su, shi ma zai irin yadda wasu suka yi. In dai za a yi musulunci nan, za a ga musulunci ya fi kowanne addini karɓar wani. Ku duba ku ga tarihin khalifofin musulunci a baya a tarihi, in kuna karantawa, da wahala daga musamman a daular Abbasiyya, daular Umawiyya ba yawa sosai, amma tunda aka samu a daular Abbasiyya, Banul Abbas suka samu mulki, kasancewar Abu Muslim al-Khurasani dama mutumin Khurasan ne, ba Farise ne, shine dahiya ɗin da ya amfani da ƙarfinsa na iya makircin siyasa Har ya shigar da gaba tsakanin gidan Banul Abbas da Banu Umayya, da aka samu dai abin da aka samu, har ya juyo da mulki aka ƙwace shi daga hannun Banu Umayya aka ba Banul Abbas. To an jawo Farisawa da yawa sun matso khalifofi, sannan kuma Yahudawa sun samu dama har yanzu an ja su. Zaka ga tun daga wani lokaci da yawa daga cikin khalifofi fasinan likitocinsu zaka ga ko ba Yahudi ne ko Kirista. Bai abin nan likita abin nan zaka samu babban shugaban al'umma baki ɗaya na ƙasar duniya gaba ɗaya ɗin musulmi, sai ka samu khalifan musulunci, saboda ba komai an Allah maɗauki ya halatta mana zama da Yahudu da Nasara da ya musu adalci ai ko. To sai muka ɗauki wannan, ai ba komai mu zauna da su lafiya. Kuma sannan har a zaɓi babban likitan da zai kula da rayuwar khalifa shine bai Yahudi. Wannan khalifofi da yawa wannan al'ada suka ɗauke ta, kuma haka aka zauna lafiya. Yahudawa da kansu suka rubuta cewa tun da suke ba su taɓa samun damar da suka yi ayyukansu na addini da rubuce-rubucensu da zaman lafiya irin a ƙarƙashin daulolin musulmi ba. Saboda me? Saboda wannan abin da musulunci ya samu. Amma daga lokacin da abubuwa suka canza suka zama ba haka ba, sai ya zama muka ga sakamakon ya juya. Allah maɗauki da ya taimaka. Da aka musulunci wallahi fakta ne babba na a zauna lafiya. Duk mutumin da ke son zaman lafiya to a samu musulunci, a ilmantar da mutane shi. Ba koyon musulunci ne za a hana mutane ba, a'a, a sa a koyi musulunci kuma ai mai kyau, musulunci mai kyau gangariya irin na sahabbai, a ce kowa ya koyi shi, wallahi ba wanda ba za mu iya zama da shi lafiya ba. Amma irin waɗannan abubuwa da za su zo a samu waɗanda ba su fahimci musuluncin yadda ya kamata ba, kuma su riƙa ɗaukar damar su ne za su fassara musulunci yadda suke so a madadinmu bayan ba mu wakilta su ba, su kashe wannan, su kashe wannan, har ya zama sun zama mu ake kashewa. A zo masallaci a kashe ɗaruruwan mutane, a ce kuma mai wannan abun musulunci yake so. Wannan dole kai mamaki, ko ba haka ba ne? A nan ƙasar da ba wata da ba nan ƙasar ba, wurare da yawa wannan ba karantarwar musulunci ba ce. Allah subhanahu wataala dai ya tsare mu ya kuma kimsa mana fahimtar abin da ke shine daidai. To ana samun zaman lafiya ne, mulki ya tafi daidai in akwai haɗin kai. Shine asalin faɗin Allah maɗauki wa allafa baina qulubihim. Da Allah bai haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan sahabbai ba, da an samu matsala. Musamman su in ka lura da kasan tarihin Larabawa yadda harkar kabilanci take da tasiri akai. Za a kalli wannan banu fulan ne, wannan banu wane, wannan banu wane, wannan banu wane. Kabilanci, mu yanzu ba mu da kabilanci da yawa. Mu da muna faɗa haka akwai kabilanci. Harkar da Hausa da Fulani su ai ba kabilanci ba ne, wannan ba kabilu ba ne, shu'ub ne. Mun gane? Ko kuma ce sha'ab, sha'ab shine nation. Hausawa nation ne, ba haka Fulani ba kabilu ba ne. Amma a cikin Fulani akwai kabila kabila, gidan wane da gidan wane, dan dai ba a kiyayewa ne irin yadda Larabawa suke kiyayewa. To mu je dai. Yace wa qala ta'ala, Allah madauki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kuka haɗu da wata tawaga, fathbutu, ku tabbata, wadhkurullaha kathiran, kuma sannan ku ambaci Allah sosai. In ana yaƙi ana ambatan Allah. In kun haɗu da tawaga ta kafirai ana yaƙi, to ku tabbata wuri guda, kar ku gudu, kuma sannan ku ambaci Allah, a riƙa kabbara, la'allakum tuflihun, ko ku samu cin nasara. Wa ati'u Allah, to ku saurari wannan. Allah ya ce wa ati'u Allah, kuma ku yi da'a ga Allah, wa rasulahu, da kuma manzansa. In Allah ya ce abu kaza shine daidai, to ku ɗauke shi shine daidai, kar ku kawo ijtihadin ku, ku tura maganar Allah. Duk wanda bai yarda da maganar Allah ba, bai yarda da shari'ar Allah ba, bai yarda da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, hankalinsa yake ganin yafi masa, shi zai gudanar masa da rayuwa, sai Allah ya bashi da wannan hankalin, kuma Allah ya bar shi ta shan azaba, kuma ba za a samu haɗin kai ba ta hanyar irin wannan tunani. Me ya haifar mana wannan rabuwar kan da muka samu kanmu ne? Al'umma ta rarrabe, gashi musulmi ƙungiyoyi daban-daban, kowa kuma gani yake wani ba musulmi ba ne, wani kafiri, wani dan bid'a ne, duk kuma ana la ilaha illallah. Me ya jawo? Saboda barin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta asali. Da za a koma kanta duk ba za a samu wannan rarrabuwar ba. To sai ke cewa wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u, kar ku tanazu'i, jayayya a tsakaninku. In kuka yi haka fatafshalu, sai ku faɗi, sai a ci nasara akan ku. Wa tadhhabu rihukum, ƙarfinku kuma sai ya tafi, shine rihi a nan, ƙarfinku sai ya tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Nan kun ga sabubban nan da muka karanta a baya duk su aka faɗa mana a nan. Sababin Dawwama a duniya, sababin cin nasara akan kafirai, sababin mulki, sababin waɗannan abubuwa duk ga su. Ai imani, ai aiki na ƙwarai, ai da'a ga Allah, ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ai jayayya tsakanin juna. Daga an ce wani shine wakili a gu kaza, shi zai kaza, to kowa ya masa da'a, a zauna lafiya. Kada wani shi ayo wani ni bayan na fi shi, dan me za a ce ni zan wada? Shikenan an samu matsala. Duba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ba ruwansu da wannan abu. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tafi yaƙi, shi ba za shi ba, ya tura sariya a ƙarƙashin shugabancin wani, to yadda ya ba da shugabancin nan haka za a tafi a yi da'a. Shi yasa kullum aka tafi, ko wata tawaga ce ta haɗu da wata tawaga, sai ɗaya ta tambaye ta, ku ne shugabanni ko mu ne shugabanni? Sai su ce wannan mu ne manzon Allah sai tura tun ran kaza, mu ne kaza. Shikenan sai sauran sai to shikenan mun yi da'a, shikenan magana ta ƙare. Amma daga ka zauna ba za ka yadda da wani ya jagorance ka ba, kai kullum kai ne shugaba akan kanka, to an samu matsala, kuma ba za a samu wato shugabanci na mai shugabanci ya tafi cikin kwanciyar hankali ba. Sai ce fa akhbara anna atilafa qulubil mu'minin, sai Allah ya ba da labari cewa haɗuwar zukata, ta'alifin zuciya shine ya zama zukata suna kusantar juna, suna yarda da juna, ana ƙaunar juna, ana son juna. To wannan ta'alifin da suka samu, wa thabatahum, da kuma tabbatar su da dawwamarsu, wa adamu da tanazu'ihim, da rashin jayayya a tsakaninsu, sababun, sababi ne lin nasri alal a'da'i, na cin nasara akan abokan gaba. Cin nasara ko akan gaba menene? Ƙarfi ne na mulki. Shi yasa ya sanya su a cikin sabubban mulki. Ana fahimtar abin? Sannan ya ce wa anta, malami ke wannan kuma fahimtar malam ce zai kawo mana ita a nan yanzu. Yace an wa anta, kai mai karatu, idza staqra'ta ad-duwal al-islamiyyata, idan ka bibiyi ƙasashen musulunci, wajatta, zaka samu as-sabab al-a'zama, sababi mafi girma, fi zawali mulkiha, na gushewar mulkin su, shine tarkud dini, barin addini. An bar da'ar Allah, ba ati'ullah wa ati'ur rasul. An ɗauko ba'athiyanci, wannan ya ce kwaminisanci zai bi, wannan ya ce capitalism zai, wannan ya ce menene zai bi. An yi watsi da cewa a bi tsarin da Allah Maɗaukaki ya ce a bi. Shi sa sai Allah bar mana tashin wahala. Sababi na farko kenan, tarku dini wa tafarruqu, da rarrabuwa. Kun gani wannan shine, kun ga ashe zancen da ya faɗi na haɗa kai, haɗin kai akan addini da yake nufi. Don haka shi yasa in aka samu rarrabuwa, wancan ya bi can, wancan ya bi can, addinin wancan daban, addinin wannan daban, tsarin azumin wannan daban, tsarin sallar wannan daban, tsarin aƙidar wannan daban, wannan yana tsinewa waɗannan, wannan bai yadda ma da Qur'ani ba, wannan akwai wata ayar da zai ce shi bai yadda da ita ba, wannan kuma bai yadda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wannan yana kafirta sahabban annabi, yana tsine musu. Ina za a zauna lafiya? Aka ga ba za a samu zaman lafiya ba. To shine abin da ke nufi. A ina ne? Wa tafarruqu alladhi atma'a fihim al-a'da'a, da kuma wannan rabuwar kan da ta kwadaitar da, ma'ana ta sanya wa abokan gaba ma kwadayin cewa a to bari su dawo man kawai su gama da su. Kuma hakan aka yi. Lokacin da da ake tafe gaba ɗaya ƙasashen duniya, wannan lokacin ba zai ishe mu ba, mai sauri mu tsaya, in mun samu wata gabar na faɗi wannan ɗin gobe insha Allah. Wa tafarruqu alladhi atma'a fihim al-a'da'u, da kuma rarrabuwar kan da ta sanya wa abokan gabar musulunci har suka kwadaitu cewa za su dawo su lankume musulmi. Wa ja'ala ba'sahum bainahum, kuma Allah ya sanya wato cutar su ko yaƙin su a tsakanin su. Haka muke, yaƙin musulmi yanzu a tsakanin su yake, fada tsakanin wannan tawaga da wannan, wannan tafiya da wannan tafiya. To duk me yasa? Saboda rabuwa da addinin na asali. Thumma qala ta'ala, sannan Allah madauke ce wa tu'izzu man tasha, kai ne kake buwa yadda wanda kaga dama, bi ta'atika, ka sanya shi ya zama mai da'a, sai ya zama ya samu girma. Duk mai da'a Allah sai ba shi buwaya da girma. Wa tudhillu man tasha, kana kaskanta wanda ka so, wato wanda kaga dama, bi ma'asiyatika, ya zo ya saba maka, in ya saba maka sai ya zama kaskantacce. Innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan kowanne abu. Sai ce la yamtani'u alayka amrun min al-umuri, babu wani lamari daga cikin lamura da zai ƙi jawuwa zuwa gare ka, dole kai ne mai iko a kansa, ko abu ya ƙi ko abu ya so, dole yi yadda kake so. Shine ma'anar innaka ala kulli shay'in qadir. A ce ga wani abu imtana an yanqada lillahi qadaran wa kaunan, wannan ba zai yiwu ba. Qad yamtani'u an yanqada lillahi shar'an, amma qadaran ba zai yiwu ba. Inda kun gane darasin mu a fasara? To lokaci ya ƙure ko? Ma'ana babu wani abu da zai iya cewa shi ya ƙi yayi yadda Allah yake so, A halicce, ta ɓangaren halitta ba zai yiwu ba, saboda mai Allah mai iko ne akan komai. Mutum zai iya botsarewa ya ƙi abin da Allah yake so. Allah ya ce ai sallah, ya ƙi yin sallah. Kun fahimci wannan? Wannan shar'an ne, ba ƙadaran ba. Ƙadaran in ka iya yi ƙadaran, ai kafin Allah ƙarfi kenan. Kun fahimci wannan? Wannan ya ƙara nuna mana bambancin wancan kauniya da ƙadariya da shar'iyya din, insha Allah, ko? Yawwa. Kun ga kafiri zai ce ba zai imani ba, ga musulmi a ce a tafi masallaci ya ƙi tafiya. Ya me? Kun ga ya saba ma Allah, ya ƙi ya bi Allah. Kaunan ne ko shar'an? Shar'an. Sannan kaunan kuma Allah ne ya sanya shi haka. Ƙarfin Allah da ƙarfin ikonsa shine dama ya rubuta haka zai zama, shine ya sare masa sababinsa ya zama haka. To mu je. La yamtani'u alayka amrun min al-umur, bal al-ashiya'u kulluha, amma al'amura, abubuwa dukkaninsu, taw'u mashi'atika, masu da'a ne, masu biyayya ne ga ganin damarka, wa qudratika, da kuma wato ikonka. To abin da za mu tashi kansa gaba shine tulijul layla fin nahar wa tulijun nahara fil layli. In Allah madauki ya kai mu gobe, sai zama a kansa za mu tashi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilmi da fahimta, ya ƙara tabbatar da mu akan abin da ke shine daidai. Allah ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Abubuwan rashin zaman lafiya ne da suke neman dawowa, muna fata Allah Maɗaukaki ya mai da su, Allah ya kashe su. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan ɗorarren zaman lafiya, ya ba mu haɗin kai, ya mai da mu kuma kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.